Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Bestseller Channel. Ita Bestseller Channel, kamar da kuka sani, takan kawo muku abubuwa ne da dama, tallace-tallace ne, labarai ne na kai tsaye, breaking news, tattaunawa da 'yan kasuwa, jarumai, mawaka, komai ma dai. Wannan tasha ta kun san cewar ba a barinta a baya. Don haka yau muka garzaya masana'antar waƙa. Eh, masana'antar waƙa. Muka zaƙulo muku wani fasihi zaƙaƙuri wanda kuke jinsa kuke kuma ganinsa. Yau ma kuma wannan channel ɗin ta kuma zaƙulo muku shi, wato Umar Ayuba Isa Dabo da Prof. Alayhi Dabo, Bestseller Channel na yi maka barka da wannan lokaci.
Ina godiya.
Yaya aka ji da jama'a kuma?
Alhamdulillah.
Masha Allah. To, dalilin da ya sa muka kira ka wannan tattauna ta musamman, duba da ɗan watanni kaɗan baya da ya wuce, mun ga kayi bikin cikakka shekara 11 a masana'antar waƙa. Shi ne muga ya dace a taƙaice mu kira ku domin mu ji irin ci gaban da aka samu da nasarorin da aka samu a wannan ainihin masana'anta da kuma wannan shekara 11 da aka da abin da aka ce ka shekara ɗaya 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 har 11. Definitely akwai wani ci gaba da aka samu a ciki. Ga wanda bai san ka ba a baya ko kuma yau ya taɓa riskar ka, ka san yanayin duniya take, a taƙaice sai mu so mu ji ɗan takaitaccen waye Dabo ne.
To, kamar assalamu alaikum mai sauraro, sunana Umar Ayuba Isa, kamar yadda gabatarwa ya gabata, da aka fi sani da Dabo da Prof Lada.
Goma. Ina bar tambaya a nan gurin baba. Yawwa, kenan.
Ba matsala. Kuma ni haifaffen jihar Kano ne, haihuwa da girma duka a jihar Kano, haka zalika karatu primary, secondary, gaba da
Dala ɗan damun baya kaɗan, kace haihuwa da Wallahi wannan kalmar ta min daɗi, wallahi wata mace ta wasu yanzu.
Haihuwa da girma duka.
Da kyau. Kun ji ɗan baiwa ko jama'a? To an fara.
Kuma na yi karatun primary, secondary school duka a nan jihar Kano. Na yi primary a Dabo Special Primary School, inda na samu suna na Dabo. Na yi secondary school a GSS Stadium, daga nan na karanci fannin lissafi na accounting kenan a makarantar Kano State Polytechnic, inda daga nan na je na yi aiki a banki, kuma na shiga harkar media da dai sauransu. Mutane da dama suna mun inkiya da Rumbun Baiwa, kasancewar abubuwan da nake gaskiya da yawa. Wannan shine takaitaccen tarihi na
To, na gane. Alayhi Dabo the Pro. Wato professor kenan na waƙa kenan. Eh, ka san duk wanda su BDO suka goya shi, eh, dole zaka same shi cewa shi ma fasihi ne, domin shi ma ba shi da dama ne. To, mun ga kayi bikin cikar ka shekara 11 cikin wannan masana'anta. Wace irin nasarori aka samu a cikin wannan shekaru da kai?
To, alhamdulillah, nasarori ba za su ƙidayu ba. Saboda shekara 11 da yawa.
Gaskiya ne.
Don haka sai dai mu ce a dunkule alhamdulillah, an samu nasarori sosai. Sai dai saboda mai sauraro ko mai kallo ya dan wato iya fahimtar me muke nufi da cewa ba za su kidayu ba. Kamar muka magana ɓangaren awards. Ina da awards, karrama kenan. A akalla ba ƙasar ba, daga lokacin da na fara zuwa yanzu za su iya kaiwa kamar guda 30 da wani abu.
Alhamdulillah.
Kwarai kuwa. Na samu a matsayin best MC.
Haka. Wato wanda ya fi
Kama a ce mai jagorantar taro.
Jagorantar taro ba MC baya.
Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
Alhamdulillah.
Haka zalika a matsayin mawaki da mai rera waƙa, a matsayin mawaki mai yin gambara, rapping kenan.
Na gane.
Da dai sauransu. Akwai awards da dama gaskiya. Sannan sanadiyar wannan waƙar na fita har kasan wajen, na je na yi MC.
Ban gane ba.
Tun daga saboda dalilin waƙa na fita na je har
Kasa na ƙara gyara zama.
Na fita daga Najeriya na je na yi MC a wata ƙasar.
Da kyau.
Sannan haka zalika na yi MC a jihohi da dama irin su Lagos, na kan je kusan duk shekara. Na kan je Lagos MC, kuma gidajen rediyo nake wa MC a Lagos ma. Haka zalika irin su Katsina, Kaduna da sauransu da makwabtan.
Wato Najeriya dai a taƙaice dai an ɗan kekkewaya ta gurin wannan baiwa da Allah ya bayar.
Kwarai kuwa, har wajenta.
Na gane.
Sannan a ɓangaren waƙa nan ma sai dai mu ce alhamdulillah. Ɓangaren fim nan ma haka, ɓangaren rubuce-rubuce wanda kusan shine basira ta da ni na fi so ma.
Sai kuma Allah ya kuma abin a kuma waƙe-waƙe yake.
Gaskiya ne. A rubuce-rubuce ma na samu awards da dama, domin akalla ba ƙasar ba na yi shekara 12 zuwa 3 yanzu ina rubuce-rubuce, kuma rubuce-rubuce na fitattu sosai suna nan wanda ana amfani da su a gidajen TV, wasu gidajen rediyo, wasu kuma kafafen sadarwa da sauransu.
To Ali Dabo, A cikin shekara 11 ne, za ka iya tuna mana waƙar da ka fara yin ta a masana'antar nan?
Na'am, sunanta Baby Girl, duk da dai ta ɓata yanzu.
Na gane.
Na jima ina cigiyarta. Har kuɗi na ce zan bayar.
Wato kai kanka baka da ma ita yanzu.
Nan da ita.
Ya kace sunanta?
Baby Girl.
To ko za a iya dan samun ko da dan baiti ɗaya ne a ciki, ko in zai zo?
To. Baby girl, can I love you forever? Baby girl, can I hold you forever?
Da kyau.
Baby girl, can I hold you forever? 'Cause baby girl, I wanna be your lover. Wannan shine amshin waƙar.
Masha Allah. Mai saurare, Kaji wannan Baby Girl ita ce waƙar Dabo da Prof ta farko a duniya.
Ta farko.
To, Ale Dabo da Prof, Waƙar wace waƙa ce ta fara nuna wa duniyar cewar kai kai ne bayan ita wannan waƙa da ka fara yi?
Na'am. To, sunan waƙar Three Kings. Na yi ta ne a shekara ta 2014 tare da abokanai na mutum biyu.
Wato sarakuna guda uku.
Eh, Three Kings.
Three Kings.
Kwarai kuwa, sunan waƙar kenan, inda na yi yare shida a cikin waƙar.
Na'am.
So wannan yare
Yare ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida.
har shida. To, yaruka shidan nan da na yi shi ya jawo hankalin mutane ga waƙar kuma ga ni ɗin. Kasancewar ba abu ne da aka fiye samu a nan ɓangaren ba.
Gaskiya ne. An fi saba da yare ɗaya, ta ƙure a yi biyu.
Sai aka ji yare har shida a waƙar da bata wuce minti 3 ba, kuma mawaƙa uku. Kaga abu ne wanda dole zai ja hankalin mutane.
Na san shi mai kallon yanzu zai so a ce zai ɗan ji ko da yare ɗaya daga ciki ne, ko biyu ko uku, inda hali.
Gaskiya ne. To, bara a yi musu ɓangaren Hausa tunda da Hausa muke magana.
To shi kenan.
A baitin nake cewa, kai ni ne sarki, faɗi da ƙarfi, kira ni zaki, ina da zafi, Arewa's number one tun a idan Shata, da manya nake harka banda matsiyata.
To amma na ji kuma Lada Goma kusan shi ne ya bi ka.
Haka.
To ya abin yake shi kuma?
E, daman ka san akwai mawaƙin da waƙa ne kawai zai yi ta bi shi shikenan, ita ce bakan damiyarsa, ita ce ya fara yi ko kuma ita ce ta fitar da shi. Akwai wanda kuma za ga ya yi waƙoƙi fitattu sanannu da dama, amma ɗaya daga cikinsu sai sunan ya bi shi.
Wannan gaskiya.
Kamar ni yanzu na gaya ma waƙar da ta fara fito da ni a matsayin ni Dabo da Prof, ba wai a matsayin mai tasowa ba, domin sanda na yi Three Kings na riga na girma a masana'antar.
Baby Girl. Na gane. Gaskiya ne. Wato an wuce tatata.
Yawwa.
Ka
So a matsayina na wanda na riga na girma, waƙar da ta fara fito da ni ita ce Three Kings.
Da kyau.
To amma bayan na yi Three Kings sai kuma na yi Goodbye, Bankwana. Saboda ni duk shekara ɗaya waƙa ɗaya nake yi.
Da kyau.
So kafin ma na yi Lada Goma, akwai tazarar shekara 3 ma tsakanin ita Three Kings So a 2016, shekara ta 2016 kenan, sai na yi Lada Goma.
da Lada Goma.
Lokacin ina polytechnic, ina karatu a polytechnic.
Na gane. Na gane.
To ita kuma Lada Goma, kasancewar kaga abu ne na addini kuma kamar tunatarwa, faɗakarwa, sai ya zo ya bi bakin mutane, saboda za ga ai hadisi ne guda aka ce in aka ce maka assalamu alaikum, ka ce kuna da goma.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Goma Auto.
In ka ɗaura kana da 30. Tunda in na ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikum salam, 10 kake da shi, na da 10.
Amma fa sai ka yi cikakken assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ni ma kuma ce amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
30.
30.
Kaga yanzu ma mun samu.
Eh, wannan Wannan gaskiya ne, ya kamata mai kallon mu kai ma ka biyu.
Na san wanda ya bi mu shi ma ya samu. Gaskiya ne. To daga wannan lokacin sai mutane suka fara kirana da lada mai Lada Goma, Lada Goma.
Na gane.
Musamman ma kuma in zan yi waƙa, domin ni ina daga cikin irin mawakan da in za su yi waƙa suna yawan kiran sunansu. So za ka ji na ce sunana Dabo from Mr.
Gaskiya ne.
Lada Goma. To wannan Lada Goma da na dinga faɗa faɗa, kawai sai ka bi ni.
Sai kuma mutane suka riƙe shi.
So da nan kuma akwai wani lokaci da muke shiri a gidajen rediyo, lokacin ina yawan zuwa gidajen rediyo. Akwai wani shiri da ake kira Aiki da Hankali da kuma Brainstorm da nake zuwa.
Na gane.
So lokacin duk sati ne, so a nan mutane, a nan ma na tara jama'a gabanin waƙa, domin za ga ana Daba na Daba, ko ba kowa akwai Allah.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
So irin wannan sunayen duk, so Lada Goma ma sai ta yi ƙarfi a bakin mutane.
Gaskiya ne.
Domin kaga banda Lada Goma akwai waƙoƙi irin su Ina Muka Kwana na Fatima Zara'u, shi ma ya bi ko ina a gari. Ban mantawa shekarar lokacin da aka yi lockdown, shekarar ta gabata kenan, sarkin Hausawa na Europe gabaki ɗaya, wanda fadarsa take Faransa kenan, Paris, ya taɓa ɗora wannan waƙar tawa ta Ina Muka Kwana a status, har yake tambayan da Allah wani mawaƙi ne wannan.
Na gane. Allah sarki.
Sannan kina da kyau Fatima, kina da kyau.
Sosai kuwa.
Ƙaunar ki ta saka ni a gaba, in ni Talata ke ce Laraba.
Da kyau.
Da muraya sannan shugaba.
Ai sai in tana tafa ma kana jin kiɗan yanda yake tashi, ai Fatiman hankalin ta tashi
Gaskiya ne. So ina da waƙoƙi da dama, amma Lada Goma dai ita Allah ya
sa ta fito da kai. Ba wai dan ka fi santa ba, a'a, in so ne ga wacce ake so.
Ba ma ita ce Bakan damiya.
Eh, amma kuma ita Allah ne sai wanzu da za a gane waye Dabo ba. To Dabo, ya alaƙa ka take da mawaƙa na wannan ɓangare naku na ainihin hip hop?
Na'am. Oh, ina da kyakkyawar alaƙa da mawaƙan masana'antar Hausa hip hop, ina da kyakkyawar alaƙa da masana'antar mawaƙa na masana'antar Kannywood da kuma su kansu jaruman, tunda ina fim kuma ina hulɗa da mawaƙan nanaye.
Wato ba ainihin waƙa ba, ba rubuce-rubuce ba, fim shi ma Dabo yana taɓawa?
Kwarai kuwa, da na Hausa da na Turanci.
To ka zama na da ɗan baiwan ne. Eh, a ƙwarai kuwa. Eh, ka san ba kowa Allah yake ba irin wannan baiwa ba. Ni kaga sai Allah ya tsere ni a aikin jarida. Na fara fim ɗin, fim ɗin bai karɓi yadda ya kamata, sai na haƙura, sai na dawo ɓangaren jarida. Wannan gaskiya ne.
A nan ɗin ma alhamdulillah.
Gaskiya ne.
To akwai alaƙa mai kyau tsakanina da su, especially mawaƙa na Hausa hip hop, kasancewar ita nake yi a cikinsu nake kuma musamman yadda nake da alaƙa da har abin da ya shafi media, tunda ina aiki a rediyo da sauransu, so ya sa ina da alaƙa mai kyau da mawaƙa na gida da na waje.
Na gane.
Wasu ba 'yan nan Kano bane ba ma, wasu ba 'yan Najeriya bane, wasu ma har tsallaken irin su Nijar, Ghana, duk ina da alaƙa da su sosai mawaƙa. So kuma ina da taimako sosai a masana'anta tunda ina da rediyo a hannu.
Gaskiya ne.
Hakan ya sa na ji waƙa mai kyau, ba sai na san ka ba, in dai ta yi Zan kai
za a ɗora ta. Almuhimmi wato dai mutum ya yi abin da ya kamata.
In dai ka yi mai kyau, ba sai na san ka ba.
Wannan gaskiya ne.
To hakan ya sa mawaƙa da dama suna ƙaunata, kuma muka gina alaƙa mai kyau, kuma na yarda da cewa sai ka bi wasu za a bi ka.
Wannan gaskiya ne.
Don haka akwai wayanda na tara a masana'antar, duk da ba iyayen gidana bane ba, tunda ni waƙa gada na yi. To bani da iyaye, ban da uban gida da za a ce shi ya koya min waƙa, tunda ni gada na yi.
To.
Eh, to amma Na gada ne daga gurin mahaifiyata, mawaƙiya ce.
Gado kamar asau. Alhamdulillah.
Eh, kakana mawaƙi.
Ya to kai ka ce dole baiwar ta zama baiwa. Eh, mahaifiya da kaka. Ka san duk abin da aka ce mutum ya gaje shi a gurin mahaifiya, to yana zama mai nauyi, saboda mahaifiya kaga ita ce aka shaƙu da ita fiye da mahaifi, kullum kana tare da ita da sauransu ba.
Sosai.
To Alhaji Dabo, waƙoƙinka za su kai guda nawa kuwa? Duk da na ji ka ce baka yin waƙoƙi da yawa.
Gaskiya.
Duk shekara baka yin ta wuce guda ɗaya. Kai kaɗai kake yin waƙa ko kuma bayan yawan su kana haɗawa da wasu wanda ake cewa featuring kenan?
Eh, to ni a yanda na taso a masana'antar, waƙoƙin mutane da suka gayyace ni na sa murya a ciki ya fi guda 100 da wani abu.
Na gane.
Zai kai 170 da wani abu. Saboda ina da ajiye
record ya yi.
Amma ni nawa na karan kaina, ni wanda mallaki na ne gabaki ɗaya shekara 11 na guda 11 ne.
Mai saurare, ka ji ɗan baiwa. Ya yi featuring means ya shiga cikin abokanan mu'amalarsa sun yi waƙoƙi kusan 100 da wani abun. Amma nasu wanda ya yi in person, Dabo da Prof, guda 11 ne.
Ƙwarai kuwa.
To a ɗan san mana wata kaɗan mu ji kafin mu ɗan ɗora.
To, bari an ɗauko na baya bayan Wacce na yi ta a shekara ta 2020.
To, a ɗauko su. Na gane.
Tana So sunan waƙar.
To.
Mai sona ina santa, Allah ya bar mu tare, tana sona ina santa. Allah ya bar mu tare, mai sona ina santa. Allah ya bar mu tare, tana sona ina santa. Allah ya bar mu tare, na shirin zama da ke. Duk wuya zan tsallake, so nake ki san da ni. A komai ki sa da ni, yadda nake ji da ke, za ki san ai ba yake, na riga da na yi nisa, kira ba na ji da nisa. Wanda ya so ki ni ya so, dan zaka martaba shi. Wanda ya ƙi ki ni ya ƙi, dan babu ni babu shi.
Wannan gaskiya ne, Dabo da Prof.
Gaskiya.
Wato mai saurare, ka ji irin basira da Allah ya bawa shi Dabo da Prof, wanda a tsawon shekarunsa da ya kwashe a wannan masana'anta ta waƙa, waƙoƙinsa guda 11 ne. Kuma gaskiya ne, duk waƙar da ta fito zaka san cewar eh, waƙa ce ta gaske ta ilimi, saboda Allah ya yi wannan baiwar, kuma ana tsaya a tsanake ana yin ta ba tare da ci barkatai ba. To wai misali kamar kayi maganar harkar MC, yanzu wanda yake kallon mu yanzu in yana da sha'awar Dabo da Prof ya zo ya yi masa MC ko ya yi masa waƙa, Tasa ko kuma wani mawaƙi ɗan uwansa yana buƙatar ya masa featuring, a ina ake samun Dabo ne?
Eh to, ina da manaja, sunansa Icon Faruk. Kuma duk mutumin da ya sa Dabo the Prof a yanar gizo ko wanne ne, ina da handle a nan. So in yi mun magana ta inbox, manaja na zai mishi Sannan kuma akwai namban waya na management da muke da ita a wannan shafukan na sadarwa.
reply, na gane. Na gane. To sai a ba masu kallo.
To, nambar ita ce 070.
070.
Eh, ita nambar nan ta ba tawa bace.
Ba eh, ta manager Management, na gane.
Ta management ce. 070 35 65 95
35 65 95.
88.
88.
Eh.
Wato a turance kuma aka shine aka ce 0 070 35 65 95 88.
To ko ƙarfe nawa aka kira ni line, za a daga kuma za a yi magana da manager.
To kaga kamar yanzu wannan tattaunawa kana yin ta ne a Bestseller Channel.
Na'am.
Shi da yana da YouTube handle da yake managing ɗinsa?
Eh, akwai, sunan YouTube din shine Dabo the Prof.
Okay, Dabo the Prof.
Yadda sunana yake. Da ka sa Dabo the Prof zaka ga videos ɗina.
Wannan duk waƙoƙin da kake faɗa guda 11 da kuma da ka feature za a iya samun su a ciki ba?
Duk su Tabbas sosai, saboda akwai videos da dama, akwai kuma audios da dama, akwai kuma rubuce-rubuce na sauti da sauransu duka suna Na'am.
Na gane. Na gane. Na gane, na gane. To mai sauraro, duba da ba wai iyakacin abin da ya kamata a ce mun tattauna ba, amma saboda na yi mar kutse ne nima yana cikin yin wani ɗan uzuri nasa, na katange shi, na ce sai ya zo ya gaya muku wannan yar baiwar da Allah ya bashi.
Gaskiya ne.
Ya kamata mu ɗan yi haƙuri a haka, amma ba wai dan ta ƙare ba, za mu sake dawo wani lokacin. Dabo, muna godiya da wannan karama da kai wannan channel, Bestseller Channel, a wannan lokaci.
Ni ma ina godiya, kuma ina kira ga masu kallo, musamman wanda ba su danna notification ba a subscription, su danna, domin tabbas wannan tasha ne da in kana bibiyarsa za ka zama up to date. In aka ce up to date, ma'ana duk abin da ke faruwa a halin yanzu za ka sani.
Gaskiya ne.
Dan ni ma kaina yanzu in na bar nan zan danna kararrawa, domin da an sa sabon abu ni ma na kalla. Da haka wanda ya ji ya gaya, da bai ji ba shi ma ya gaya wani.
Dabo the Prof.
Na'am.
Bestseller Channel tana maka fatan alheri, tana godiya.
Ina godiya.
Allah ya ƙara baiwa, Allah ya ƙara basira.
Na gode.
Mai saurare, nan muka zo karkare wannan shiri, da fatan mun faɗaka mun nishaɗantu da wannan baiwa da Allah ya wannan bawa naka. Kuma kamar yadda kuka san kuna bibiyar wannan channel ɗin, in kuna tambaya akan Dabo, in ma ba ku ɗau wancan lambar tasa ba, in kuka tuntuɓe mu za mu ba ku lambar sa, kuma za mu gaya muku yadda tsarin sa yake, tunda mu muna tare shi daidai misali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu kasance a shiri na gaba.